Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Mai Sandar Girma kashi na huɗu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Amma kafin nan, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya masu sauraro. Ta ɗauko wayarta ta buɗe ta fara laliban lambar Aisha. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, "Ina kika shiga ne Habi? Tun jiya Patrick yake zaryan neman ki, wayarki kuma ana ta kira baki ɗagawa." Numfashi ta ja cikin rawar murya ta ce, "Saura kaɗan ku ji labarin mutuwa ta Aisha. Tahir ya kira ni gidansa ne domin ya kange ni ya ringa azabtar da ni. Aisha, kashe ni Tahir yake nufin yi wallahi." Salati Aisha ta yi ta ce, "Me kika yi masa da yake nufin kashe ki? Ni na taɓa jin masifa irin tashi, wai ana soyayya dole ne? Kai, ke ma ke kika so, ki tashi hankalinsa ki gudo mana, ki an ya shege a blacklist ki huta. Ni na taɓa jin masifa irin wannan kuwa anya tun da nake?" Kukanta ta ƙara wa ƙarfi ta ce, "Na tsane ka Tahir, wallahi na tsane sa, wallahi yau baki ga irin dukan da ya yi mun ba. Kawai dan na ce ba na son sa, ya zan yi Aisha, ya zan yi ne, ni kam wannan masifar ta ishe ni, daga wannan sai wannan." Sanyaya murya Aisha ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki samu ki kubce, ba sai ya sake ganin ki ba." Shawara sosai Aisha ta bata, suka yi sallama ta ajiye wayar tana ɗagowa suka haɗa ido ta ja baya da sauri. Shi kuma ya yi murmushi ya matsa gabanta ya riƙo hannunta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki gudu ko? Habi kenan." Daga haka bai kuma cewa komai ba ya fita ya ɗauko plate da kofuna ya zuba musu abincin da ya siyo ya ce, "Ki zo ki yi break." Farko ƙin ci ta yi sai da ta ga uwar bari sannan ta dinga tura abincin tana kuka. Tana haɗiyarsa da ƙyar shi kuma yana kallonta, hakanan suka ci suka ƙoshi. Ya kwashe kayan ya fita da su, ya dawo ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya ja musu bargo. Bata so ba amma ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta, haka ya manna ta a jikinsa yana shafa bayanta zuwa mazaunanta har bacci ya ɗauke su. Ba su suka tashi ba sai wajen 4 na maraice, shi ne ya tashi ya yaye mata dube ɗin ya zuba mata ido. Yana kallon kyawun surarta da Ubangiji ya ni'imta ta da shi, yana jin wani shauƙi da kwaɗayin kasancewa da ita. Da ƙyar ya miƙe ya tashe ta, suka yi sallah azahar da la'asar. Ya shiga kicin ya dafa musu indomi, ita kam da ƙyar ta ci cokali uku. Ta kalle shi ta ce, "Don Allah ka bar ni na tafi inda na fi wayo." Ɗago kansa ya fuskarsa a daure ya ce, "Duk ranar da kika ƙara roƙona sai ranki ya ɓaci wallahi." Shiru tai tana wasa da yatsunta, hawaye na bin idonta. Ganin hakan ya sa shi tashi ya shirya cikin wata shadda gizina milk, ya ɗora hularsa ya sunkuyo daidai kuncinta ya yi mata kiss ya ce, "Mijinki zai fita." Ko kallon tsiya bai samu ba, balle na arziki. Ya yi murmushi ya ɗaga ta ya aza ta a gadon. Ta zille ya bi ta ya danne ya buɗe ƙafarta ya zuba wa axe ɗinta da kofan babu ido. Kafin ya ɗauki yatsansa ya tura ciki ta ƙwalla ƙara ya ɗago ya zuba mata sihirtattun idanuwansa. Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ba na taɓa gajiya da cin headquarter ɗinki Habi, bari na yi kaɗan sai na fita." Kayansa ya fara cirewa, ita ma ya cire mata nata. Ya ɗaga ƙafarta ya sa bakinsa saman balbo ɗinta ya lasa ta ce, "Ah Tahir." Ɗagowa ya sake mayar da kansa ya tura harshensa cikin fuzi ɗinta. Ya gama gigita ta, ta ringa ɗaga masa ya ringa tsotsa tana lumshe ido. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ɗago, ta yi saurin cafkar antena ɗinsa ta sanya a bakinta ta fara lasa tana nishi. Shi ma yana yi yana wasa da na shanunta yana juya yatsansa cikin headquarter ɗinta, ita kuma tana ɗaga masa ƙafa. Tuni sun manta da sun yi wani faɗa, daɗi kawai suke jiyar da junansu. Sai lailaye mata axe ɗinta yake yana tura yatsansa yana janyo ruwa bulbul yana fitowa. Shi ma a barsa sai aman ruwan daɗi take. Habib ta gama kaiwa ƙololuwar sha'awa, ji take kamar ta ci kanta, bata san sanda ta tura shi kan gadon ba. Ta bisa jikinta na ɓari ta danne ta kama ƙoshasshiyar zindariyarsa ta fara turawa cikin headquarter ɗinta tana nishi tana ihu, faɗi take, "Oh Tahir, kai dan Allah, kai hankali na ya tashi, samun antena ɗinka daɗi." A haka ne ya sa shi kama waist ɗinta ya danna ta da ƙarfi suka saki ƙara a tare, sai kuma ta fara janyewa saboda jin antena ɗinsa take har ƙirjinta.
Shi ya ringa motsa ta, shi ma yana ɗagowa, suna ta cinye junansu suna kwasar daɗinsu. Sai murza na shanunta yake yana tsotsar bakinta. Sun daɗe suna cinye kansu kafin su samu nutsuwa. Ya rungume ta kam a ƙirjinsa yana jan zuciya, ita ma tana yi da ƙyar cikin mutuwar jiki na wanda ya gaji da jin daɗi. Ya kwantar da ita ya yi kissing gabanta ya ce, "I love it." Wanka ya shiga ya yi a gurguje, ya fito ya sa kayansa ya ce, "Ki tashi ki wanka, na je kasuwa." Idanunta na lumshe tana matsa na shanunta ta ce, "Mm." Dariya abin ya bashi. Ta gama buɗe masa hedikwata sannan ta ce za ta yi fushi da shi. Ficewa ya shiga motarsa ya bar gidan, ita kuma ta yi wanka ta sake kwanciya. Har lokacin daɗin yanayin na ɗazu na ratsa ta, a ranta tana rayawa daɗin Tahir daban ne, shi ya sa yake abin da yake so. Baccinta ta sha sosai, da ta tashi ta ɗauki wayarta ta hau online suka fara hira da ƙawayenta a 'yan safara group. Yawanci irin ta yara duk rayuwar da suke yi kenan. Shi yasa ba sa jin kunyar kowa, ba sa ɓoye wa junansu komai. Ita ce ma har yanzu ba ta sakewa a hira da ita saboda abin na yi mata ciwo. Chat ɗin take amma tunaninta yana gurin mahaifiyarta. A kasalance ta kashe datar ta kira lambar mahaifinta, bugu biyu ya ɗaga ya ce, "'Yar halakin ki ambato, yanzu na dawo daga church nake cewa zan kira ki. Na ji me yake faruwa ne, wata ya ƙare har wani ya kama ban ji alert ba." Jan zuciya ta ce, "Papa, ba ni da kuɗi, na bar gidan aiki, haɗa kuɗina nake zan dawo gida, na gaji da rayuwar nan mara ‘yanci Papa." Katse ta yi da cewa, "Ki dakata Anita, kar ma ki soma wannan gangancin, ban yarda ba, ban amince ba. Ki tsaya ki ci arziki, ki bar arziki a mazauninsa. Yarinya, ki mori ƙuruciyarki, babu hawa kanki, babu hauma hauma. Ni dai na faɗa miki, kike turo min kuɗin ina tara miki." Kukanta ta ƙara wa ƙarfi a ranta ta ce, "Wai wannan uba ne, ita kam wani irin rashin sa'ar zuwa duniya suka yi ta tsatsan wannan zindiƙin uban nasu mara kishi akan tarbiyyar 'ya'yansa mata." Katse ta yi da cewa, "Na gama magana da Hajiya Fati, ita ma Helen za a kawo ta Oman, za ta yi aiki a gidan Larabawa." Katse shi ta yi da sauri ta ce, "A'a, kada ka fara Papa, don Allah ita dai ka bar ta ta tsira da mutuncinta. Babu komai a rayuwar ƙasashen ƙetare face lalacewa da ƙasƙanci. Papa, me yasa ka zaɓi mayar da mu hannun jarinka ne? Ka turo ni Saudi na rasa abubuwa da yawa ta sanadin aiki a gidan Larabawa. Na rasa kima, na rasa mutunci, ƙarshe kai da kanka ka sa aka ɗauke ni aka dawo da ni Dubai, ka yankar min lasisin karuwanci. Papa, ka mayar da ni taxi no garage, kowane ɗan iska ya neme ni ya yi lalata da ni, ya bani abinci ya bani kuɗi, wata ya ƙare na turo maka, babu ruwanka da makomata." Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, ta duro daga gadon ta ce, "Na yi iyakar ƙoƙarina don ganin ‘yan uwana mata Rita da Helen sun tsira daga wannan ƙasƙantacciyar rayuwar, amma hakan ya faskara. Papa, na ce ka bari ko nawa kake so zan ke turo maka a wata, kada ka kai Rita aikatau ƙasar Qatar, amma haƙana ya gaza cimma ruwa sai da ka kai ta. Yanzu Helen ɗin ma ba za ta tsira ba, so kake dole sai ka yi arziki da mutuncinmu Baba. Yaushe ne za mu yi farin ciki a rayuwarmu? Yaushe mahaifiyarmu za ta ji daɗi ta yi alfahari da mu a rayuwarta? Papa, ina tausayin kaina amma na fi tausayin ‘yan uwana Aisha da Fatima da kuma mahaifiyata. Don Allah ka taimake mu, ka bar addanmu, kada wannan baƙin cikin da yake neman sabbaba min ciwon zuciya ita ma ya kashe." Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata ya ce, "Anita, ni za ki yi wa wa'azinku na ƙarya? Ni za ki faɗa wa yanda zan yi da rayuwata da ta iyalina? To bari ki ji, ni ne na haife ki, ba ke kika haife ni ba. Saboda haka yanda na ga dama haku za ku sha, uwar kuɗin banza, uwar kuɗin wofi, ni dai kuɗi kawai na sani, ko ki yanki ɓarin jikinki ki siyar, ko ki kwanta da maza 100 su baki kuɗi ki kawo min, ko ki yi dako, duk ba damuwar Dolson Damuna Iro ba ne. Saboda haka ki iya bakinki kuma ki kiyaye ni." Kit ya kashe wayarsa, ta yi saurin ɗora hannunta a kanta ta rushe da kuka tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklibni khairan minha. Sake kiran wayar ta yi amma sai ta ji ta a kashe. Ta miƙe da sauri ta kuma zubewa ta rushe da kuka tana girgiza kai tana faɗin Allah, ya Allah, ya ilahi, ya rabbi. Sake ɗaukar wayar ta yi ta kirawo wayar mamansu sau uku sannan ta ɗaga ta ce, "Adda, me yake damun Papa ne? Wai ko ya samu taɓin hankali ne? Adda, me yasa kika zaɓan mana shi a matsayin uba? Adda, me yasa, me yasa Adda? Ni kam na gaji wallahi, na gaji." Ƙasa ta Adda ta yi da cewa, Kullum ina faɗa miki Habibatullah, wannan ita ce ƙaddararmu da ni da ku. Habibatullah, ni kan baƙin cikin nan shine zai zamo ajalina. Don Allah kada ki aikata zina, babu biyayya ga abokin halitta wajen saɓawa Allah. Habiba, bambancin addini shine sanadin komai. Gashi na rasa gatan da zai ƙwatar min ‘'yancina. Na rabu da mahaifinku amma na kasa tsira daga sharrinsa. Na kasa tsira, Habiba, ita ma Aishatu ya zo ya ɗauke ta jiya. Na je kasuwa ban san inda ya kai ta ba. Yanzu daga ni sai Ibrahim da Idris. Kuɗin da zan yi shawara da ku na ji daɗi ya mayar min da ku hannun jari. Jifa ta yadda wayar ta kifa kanta a gado ta rushe da kuka mai ban tausayi ta ce, shi kenan rayuwata ta lalace, shi kenan a haka zan ƙare rayuwata a wulaƙance, komai nawa a lalace, me yasa ƙaddarata ta zo a haka? Me yasa wasu suke zama keɓantattu kamar su suka yi zanen ƙaddararsu amma ni tawa ta zo min a hagunci? Numfashi ta ja mai haɗe da majina ta miƙe tana zagaye ɗakin cikin yanayin da yake bayyana tashin hankalinta ta ce, mahaifina shine silar lalacewata, mahaifina shine lasisina na shigar karuwanci. Buga kanta ta yi jikin garu ta ce, wannan shine makamina na farko na tsanar ɗa namiji a rayuwata. Me zan yi da soyayya in dai ƙarshenta zai zama irin ƙarshen soyayyar Darson Damuna Iro da Hajara Liman Billiri? Menene zai sa ta zaɓi wani keɓantaccen namiji ta ce za ta haɗa rayuwarta da shi, kuma ma rayuwa irin ta har abada ɗin nan? Tambayoyin da take jerawa kanta kenan har zuwa lokacin da ta ji an sanya hannu an zagaye ƙugunta ta baya. Ajiyar zuciya ta ja tare da sauƙi rinannun idanunta akan smile face ɗinsa. Duk da sanda take na haɗiye kukanta amma ta kasa kuma ta makara domin ya daɗe yana kallonta. Cikin mutuwar gaɓoɓi ya ce, na daɗe ina bibiyarki domin sanin asalin matsalarki, amma kin kasa sanar da ni. Ina ji ko don kina ganin ba ni da tagomashin gudunmuwar da zan iya ba wa rayuwarki ne. Habi, so ba ƙarya ba ne, haka yarda ba ƙarya ba ce. Na yarda da ke kuma na aminta da ke, zan iya yin komai tare da ke, kuma zan iya damƙa miki amanar rayuwata saboda zuciyata ke ɗaya take kwaɗayi da muradin mallaka a matsayin mahaɗi. Habi, ba zan yi miki dole akan ki sanar da ni me yake sa ki kuka kowane lokaci idan kika kaɗaice da ni. Me yake sa ki keɓance kanki ko a cikin ƙawaye ki zauna kina tunanin da kika kasa samun mafitarsa? Shiru tai tare da janye jikinsa daga nata. Ya riƙe hannunta ya zuba mata ido yana so ya ji kalmarta ta farko a wannan yini da suka yi cikin rashin dawwammamen farin ciki na saƙon 30. Maimakon fitar da harafi a bakinta sai ya kasance ta zame tana janyewa daga gare shi a hankali ta hanyar zuge hannunta da ke cikin nasa. Ta kifa kanta a ƙasan tiles ɗin ta yi goho ta sake rushewa da kuka mai tsuma zuciyar masoyi. Matsawa ya zuciyarsa na tsananta bugawa ya ɗago ta cak da dukkanin ƙarfinsa da Allah ya huwace masa. Ya dire ta a tsakiyar gadonsa ya haura ya riƙe hips ɗinta yana lasar hawayenta da harshensa. Yana shigewa jikinta a hankali yana hura mata iskar bakinsa mai ƙamshin sweet a ƙofofin hancinta. Har ya samu nasarar kai hannunsa saman dogon wuyanta ya fara zagaye wuyanta da hannunsa. A hankali har zuwa dogon gashinta da ta haɗa ta ƙulle. Cikin salo ya haɗa bakinsu guri ɗaya yana sauke numfashi, tare da yau da harshensa saman lips ɗinta yana karkaɗawa a hankali. Numfashi ta fusgo mai ƙarfi ta janye tare da cewa, Tahir. Ɗora yatsan sai saman lips ɗinta ya ɗora hannunsa ɗaya saman bobs ɗinta da ko arzikin bura ba su samu ba ya ce, idan na shigo fadarki ba na son magiya a cikinta, ki bar ni na sha daga gonarki na ci da ma manyan bishiyoyin 'ya'yan itatuwan da buwaye gagara misali ya wadata ki da su. Yana faɗin haka ya zama rigar jikin nata ya zuba wa na shanunta ido yana lasan lips ɗinsa. Ita kam ta gama kaiwa ƙarshe wajen gajiya, jarabar Tahir ta ishe ta. Gabanta har zafi yake saboda azaba, bata san sanda ta haɗe kanta da gwiwa ba ta saki sabon kuka saboda tausayin kanta da rayuwarta. Ita yanzu shi kenan a haka za ta ƙare, wannan kwartan ya kwanta da ita ya ba ta kuɗi ta tura wa papa, wannan ma ya kwanta da ita. Bata tsinana wa kanta komai ba sai tarin suturin ɗaukar hankalin mazan zamani. Bata san babu komai bayan rigar jikinta ba, sai da ta ji ya zuro kansa ta tsakankanin ƙafafunta ya yi kisin as ɗinta. Ya sanya harshensa ya tanɗa ta yi saurin zama ƙafafunta, amma kafin ta dire ta, Ya buɗa ta, ya tura harshensa cikin headquarter ɗinta. Ta saki wani nishi saboda zafin da ta ji. Gabanta ya kumbura ya yi suntum saboda baƙar azabar da ya sha. Yadda yake tanɗar ruwan gabanta, jikinsa yana rawa, ta riga ta sallama wa jin daɗi, yau Allah ne kawai zai ƙwace ta hannun Tahir. Kama nipple ɗinta ya ringa murza su kamar sitiyari, yana yi mata wani irin karairaya da dole ta sa ta sallama masa komai. Ya kwantar da ita sosai yana lailaye twins ɗinta. Yana tanɗar ruwan wani guri yana yi mata mai rikita kwanya da mantar da zuciya duk wata damuwar duniya. Sun jima suna bawa sama hayaƙi kafin ta janye a hankali ta miƙe. Saboda ɗaɗewar da ta ji gabanta yayi, fusgo ta yi ya ɗora ta a samansa. Ya buɗe gabanta ya tura yatsansa a ciki, cije leɓe ta yi tare da jan ajiyar zuciya. Ya ɗago da limsassun idonsa ya ce, "Kina jin daɗi?" Saurin girgiza masa kai ta yi, har cikin ranta iyakar gaskiyarta kenan, ba daɗi take ji ba, wuya take sha. Maimakon ya ƙyale ta, sai ta ji ya yi murmushi ya ce, "That's good, na fi son na samu mace lokacin da ba ta jin daɗi. Kin san saboda me?" Idanunta ne ya ciko da ruwa, ya yi murmushi ya ce, "Saboda ta fi ba da move mai daɗi. Zan ki Habi a daren nan da ban taɓa yi miki ba kuma wani bai taɓa yi miki ba. Zan crazy, sannan zan ki cikin slow motion, zan ki a tsaye, sannan zan ki a sunkuye. Na ƙarshe da zan miki shine zan ki da za ya kasance ke ce sama na, amma ke ce za ki." Duk wannan maganar yana yi yana ƙwaƙular gabanta, yana caccakawa, tana mammatsa cinya saboda azabar da ke ratsa ta. Ta riga ta saddakar da wannan ranar ƙidayar ajalinta ne, kamata ya ta fara ƙidaya daƙiƙun da suka rage mata a duniya saboda sanin halinsa. Tun da ya furta ɗaya bayan ɗaya sai ya aiwatar ko za ta mutu. Zamewa ta ta kwanta a gefe tana jan zuciya. Ya yi saurin murginawa ya ce, "Sweet Habi, kada ki kuskura ki yi min kuka, ina ji a jikina za mu yi rayuwa mai tsayi da ke. Saboda hakan nake so ki saba da ni. Ni fa ban damu da abinci ba, in dai akwai headquarter da zan shiga, na ji ɗuminta ya ratsa ni." Bakinsa ya ɗora saman chest ɗinta ya kanne ido ɗaya yana tsotsa a tare da ɗora hannunta a bayansa ya ce, "Idan kika ƙi bani hankalinki za ki sha wahala sosai, don zan toshe miki duk wata ƙofar jin daɗi." Babu yadda ta iya, haka ta ringa shafa shi tana kuka, bakinta na rawa, tana kiran Allah, ka san ni baiwarka ce da ta shagala da rayuwar rashin bin dokokinka, ya haifar min da tawaya mai yawa cikin ƙazamar rayuwa. Allah ka kashe ni na huta. Yana jin ta sosai kuma kalamanta suna ratsa zuciyarsa, amma baya jin zai iya saurara mata ko one second ne. Wannan dalilin ya sa shi toshe kunnuwansa ya ci gaba da romance nata. Tana jin yana shigarta amma ta ƙi ba shi haɗin kai, sai ma kuka da ta fashe da shi ta ƙanƙame shi. Da tausayinta a ƙasan zuciyarsa, amma son kansa da burin faranta farin cikinsa ya fi komai tasiri a rayuwarsa. Hakanan ya ringa yi mata da salo-salo tun tana juya kanta har ya kasance numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Ɗaga ta ya koma gefe ya kwanta yana shafa dick ɗinsa, yana lasar bakinsa, yana ajiyar zuciya. Hawaye take cikin fitar hayyaci, shi ma da ƙyar ya tashi zaune yana danna mata ƙirji, jin ta sauke ajiyar zuciya. Ya ba shi damar ɗaga ta cak suka shiga bathroom. Ya haɗa musu ruwa ya yi mata wanka, ya gasa ta da ruwa mai zafi da ya jefa wasu ƙwayoyi a ciki, tana kuka tana kaɗa masa kai. Shi ma yana share hawaye, ya rasa me yasa duk wani rashin imaninsa ya ƙare a kan Habi. Bai san me yasa kullum zuciyarsa take raya masa ya yi mata mugunta ba. Cikin sanyin gaba ya ɗauko ta ya kwantar da ita a resting chair saboda ko zama ta kasa. Ya gyara musu gadon, ya sake ɗaga ta ya kwantar da ita, ya buɗe fridge ya ɗauki fresh milk, ya tashe ta zaune ya ringa bata tana haɗiya da ƙyar. Sai da ya ga ta sha sosai sannan ya bata magunguna, ya kwantar da ita Nick shi ma ya kwanta. Ya haɗe jikinsa da nata, zafin zazzaɓin jikinta yana ratsa nasa jikin yana hura mata iska a kunnenta. Ta jima tana rera kukanta kafin ta samu baccin wahala ya ɗauke ta. Shi kan bai iya rintsawa ba sai ma ɗaukar wayarsa da ya yana chat da mom ɗinsa. Rabin hirar tata duk akan aure take yi masa maganar, yana ta dojewa har dai ƙarshe ya ce mata, "Ni fa mom na riga na yi mata, yanzu haka ma muna tare da ita. Kada ki wani damu kanki da nema min mata, ba burge ni zaki ba. Sannan ba kowace mace ce za ta iya da ni ba. Na daɗe da faɗa miki saboda Habibullah kaɗai aka halicce ni."
Yau ma dai masu sauraro, a nan zan dakata cikin wannan labarin naku, da fatan yana ƙayatar da ku. Sai mu tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban yadda za ta kaya. Ina godiya masu sauraro. Kar ku manta, Taskar Hausa Novels ke kawo muku wannan daɗaɗɗen labarin.